Jama'a, salamu alaikum. Honorable su bai naku mai yan maran gwadiya. Eh, mai digiri daga ka zuwa. Mun ce a cire tallafin man fetur. Gaba ɗaya wannan 'yan kwanakin gaba ɗaya maudu'i na akan cire tallafin man fetur nake subsidy. Mun yadda a cire, ba alheri ba ne, damfara ce. Na faɗa, na ƙara faɗa. To amma idan aka cire shi, me za a yi da kuɗin? To babban abin da muke so, muna kira da babban murya ga shugaban ƙasa mai cikakken iko, Bola Ahmed Tinubu, a gyara mana wutar lantarki a ƙasar Najeriya. Babban matsalar mu, abin da hana mu ci gaba shine rashin ingantaccen wutar lantarki. Kuɗin fuel subsidy da aka cire, a gyara mana wutar mu. Nan ne masana'antu za su ci gaba da ayyuka, kamfaninnika za su ba da aikin yi. Gidanka kana da wuta tsayayya, kai duk wata sana'a da ka sani yanzu da wuta ake. Saboda lalacewa, saboda rashin wutar lantarki a Najeriya, wai kuli-kuli ba sa maka dan cana an kawo kuli-kuli. To da wutar lantarki kaga za ka yi walda, za ka yi kankare, ba abin da ba za ka yi ba. Sannan a koya matasa sana'o'i, a ba su kayan aiki. Wannan abin da muke buƙata kenan da cire tallafin man fetur. Kuma ku yan ƙungiyar kwadago, ku je ku ɗauko sake tafas ku yajin aiki ba inda zai je wa talaka ne zai ci gaba da wahala. Na faɗa, na ƙara faɗa. Ku zauna da gwamnati, ku gaya gwamnati wuta muke so a wa 'yan Najeriya. Ku rubuta saki tafas ɗinku gaba ɗaya, ko ya buruta a sa hannu kyam a buga stamfi a kama da wuta. Wani subsidy damfara ce, na ƙara faɗa. A ba mu wutar lantarki he.